Kuna sauraron labarai da rahotannin cikin gida daga tashar Usual Talent TV. Kayayyakin masarufi abubuwa ne wanda ake amfani da su na yau da kullum. Hakan ya bai wa 'yan kasuwa damar sanya wa kayayyakin masarufi farashin da suka ga dama, saboda babu wani tsayayyen farashi akan kayayyakin masarufin, wanda hakan ya sa kayan ke yin tashin goron zabi a faɗin ƙasar nan. A don haka ne muka ji ta bakin wasu 'yan kasuwa da suke sayar da kayan masarufi, inda suka yi mana ƙarin haske akan tashin farashin kayan. Ishaq Muhammad ɗaya ne daga cikin waɗanda suke sayar da kayayyakin masarufi, ya ce suna samun ƙarin farashin kayayyakin ne idan ya je kasuwa. Hatta ribar da suke samu a kayan da suka sayar a baya ciko ne yake biyo baya idan sun je kasuwa domin saro kayan masarufi. Haka zalika ya ce abin da yake tayar masa da hankali idan abokanan cinikayya su sun zo sayan kayan, musamman ma idan an samu ƙari akan kayan masarufi, sai ya rasa yadda zai bayyana musu inda aka samu ƙarin. A ƙarshe kuma ya bayyana cewa abubuwan da suka samun ƙari a kai sun haɗar da shinkafa, shuga, taliya, suna samun ƙarin 500 zuwa 1000 akan kowannen su. A nan ma dai abin haka yake. Wani mai sana'ar sayar da kayan kwalliya ya bayyana irin halin suka tsinci kansu a harkar kasuwanci da kuma ƙarancin cinikayya da suke fuskanta sakamakon tashin farashin kayayyakin kwalliyar. Aliyu Abubakar Sa'idu kuma ya ce akwai bambancin kasuwancin a da da kuma yanzu. Ya ce tashin farashin zai zamo silar karyewar ƙananan 'yan kasuwa a faɗin ƙasar nan. Haka zalika ya ce idan aka siyo abin 950 da ƙyar zai ci ribar naira 50 a kai. Kuma ya ce kasuwancin baya tafiya kamar da, inda ya ƙara bayyana cewa kowa yanzu maganar abin da zai ci yake yi. Da ƙarshe ya ce abokanan cinikayya ba sa son ƙari, sun fi son a ce kaya ya samu sauƙi. Kuma ya ƙara da cewa suna shan wahala wajen yi wa abokanan cinikayya su bayani idan an samu ƙari. Yanzu kuma sai fannin rahotanninmu. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi bayani dangane da manta halacci ga 'ya'ya mata. Haka ma Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya fashe da kuka kan tashin farashin kayayyakin masarufi da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan. Wakiliyar Fatima Abdulmumin Musa ta yi nazari akan hakan cikin rahoton daga malamanmu.
Inda za mu fara da bayanin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Ya bayyana halayyar mata kamar haka.
Kakka saurari abin da mace za ta gaya maka in kuna faɗa. Duk ba daga zuciyarta yake fitowa, ɓacin rai. Ni ba na son ka. Ni ba ruwana da kai, ni cuta ta ma kai da aka aura min kai, ni Allah isa ba da muke tare da kai, ni kaza kaza, duk wani abin da take faɗa bai kai zuciya ba. Haka ɗabi'a su yake.
Shehin malamin ya ci gaba da cewa duk hidimar da za ka yi wa mace.
Kuna zaune da mace, kullun ka yi cefa ne, kullun ka karuwa, ran da ka bata ce ma ra'aitu minka khairan qat. Wai kai dan Allah, wai ma me ka taɓa yi min ne? Sai ka ji wani abu ya zo maka nan ya tsaya. Me na taɓa yi? Ta ramar da kai, ta busar da kai, wataƙila ma ka shiga hurko saboda ita, ka ci bashi kana gudu saboda ita, amma ka ɓata mata ya ce wai kai dan Allah, wai ma me ka taɓa yi min ne? Faɗin ka taɓa yi min wani abu.
Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya fashe da kuka a lokacin da yake jan hankali akan ƙarin farashin kayayyaki.
Waɗanda kuka fara kasuwa da su, wataƙil kai ne Allah ya baka nasibi ya sa albarka wa naka. Waɗannan abokanka da kuka yi firamare, Alhaji, waɗanda kuka yi sakandare, duka suna nan a cikin garin nan, 'ya'yansu suna yawo. In ka ƙara farashin shinkafa ko ka ƙara farashin masara, za fa ka gane azaba mahadda 'ya'yan abokanka da jikokinsu. Ya kamata ka karya farashi.
Malamin ya ci gaba da misali kamar haka.
Annabi ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ce duk wanda muka yi amfani da ruwan nan, kowa ya kawo wani abu a haɗa tallafi a ba matan nan. Ba musulma ba ce, mai dakuwa ya kawo ya saka, mai gari ya kawo ya saka, mai dabino ya kawo ya saka. Haka aka haɗa aka kulle mata babban kulli. Annabi ya ce gashi mun miki alkhairi. Ta tafi. Bayan ta tafi kuma annabi ya yi doka, duk yaƙin da za a yi kar a shiga garinsu.
To Allah dai ya kyauta.
Da fatan 'yan kasuwa za a ji tsoron Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Da fatan malamai za a ci gaba da jan hankali. Sai kuma rahoton nishaɗi wanda wakilinmu Ali Bashir Sheka ɗan dutse haɗa mana. Cikin rahoton nishaɗin ga yadda hira ta kasance.
Abin da ya janyo ra'ayina na shigo harkar waƙa gaskiya sanadiyar tashe ne tun muna yara, idan mun fita irin tashe haka, wannan shine siladi kuma shine abin da ya janyo ra'ayina.
Da kuma wakilin mai tambaye shi cikin waƙoƙinsa kowace waƙa ya fi so, sai ya bayyana masa da cewa.
Eh, a cikin waƙoƙina akwai inda nake so da yawa so, amma dai akwai wata waƙa ta guda ɗaya wadda zan ce gaskiya kusan ko da yaushe ma ina yawan jinta, ita na fi so, sunan waƙar Aisha.
Wakilin namu ya ƙara tambayarsa ko a wanne matsayi waƙa take a wajensa?
A gaskiya waƙa sana'a na ɗauke ta, sana'a ce tunda da waƙa muke siyan gida, muke siyan mota.
Mota, muke duk wasu abubuwa ma da ita ce. To sana'a ce, ni sana'a na ɗauke ta gaskiya.
Wakilin namu Ali Bashir ya ƙara tambayar mawaƙi West a waƙoƙinka ko sun kai nawa, sai bayyana mana cewa.
Gaskiya ba zan iya irga waƙoƙina ba, saboda ina waƙoƙin biki, suna, siyasa, soyayya, ga ba zan iya irga ba gaskiya.
Ya ci gaba da tambayarsa kowace waƙa ce ta farko a cikin waƙoƙinsa.
Waƙa ta ta farko wata waƙa ce wadda muka yi ta group, sunanta 3 Effect, mu uku ne muka yi, ita ce waƙa ta ta farko a duniya gaskiya.
Tambayar mu ta kusa da ƙarshe da wakilinmu ya yi masa, shin ko Lawan West yana da album?
Gaskiya ban yi album ba normal irin album na kasuwa, sai dai YouTube album da nake yi. Na yi YouTube album kamar guda uku, amma ban yi album wanda ya fita kasuwa ba gaskiya.
Tambayar mu ta ƙarshe cikin rahoton nishaɗi, kowanne sako kake da shi ga masoyanka, sai bayyana masa cewa.
Sakona ga masoyana shine kullum ni dai ina tare da su a zuciyata, ina son su kuma ina musu fatan alkhairi a duk inda suke kuma a ko ina suke.
Yanzu kuma bari mu je ga Rukayya Sa'ad Musa don jin rahoton 'yan fim da mawaƙa.
Rahoton yau ya kalli duniyar fina-finai masu dogon zango, inda za mu fara da fim ɗin nan mai suna Musaya. Musaya fim ne da aka fara sakin sa tun a ranar Laraba 20 ga watan tara shekara ta 2023. Sai dai labarin fim ɗin ya haska wani abu wanda ya kamata masoya su kalla tun kafin shaƙuwa, wato gwajin jini. Sai dai abin da yake faruwa a duniyar mu ta zahiri ba duniyar fina-finai ba. Ba lallai hakan ta faru ba, ka yi soyayya da yarinya a canza maka da wata, musamman ma a wannan lokaci. Rahoton bai tsaya iya nan ba, sai da ya ji ta bakin wani matashin mawaƙi mai suna Abdul Sabon Tashi. Ko ya taɓa yin waƙa akan gwajin jini kafin aure?
Gaskiya tunanina ne bai kawo akan hakan.
Bisa duba da labarin fim ɗin da muka baku, shi yasa muka tambayi mawaƙin idan masu shirya fim ɗin za su ce musu take, shin waƙa zai musu ko kiɗa?
Eh, ya danganta da yanayin yanda fim ɗin yake tafiya. Kin san akwai sound ɗin da idan aka yi shi ba kiɗa ya fi tafiya yanda ake so. Akwai kuma wanda shi ma za a sa mai kiɗa. Kowanne idan ana so zan iya yi musu, da mai kiɗa da mara kiɗa.
A ƙarshe Abdul Sabon Tashi ya bayyana mana waƙoƙin da ya fi karkata a kansu.
Na fi karkata akan ɓangaren waƙoƙin siyasa da na biki da na soyayya, ba inda ba na taɓawa.
Kenan baka yin waƙa akan faɗakarwa?
Ina waƙa akan faɗakarwa, domin akwai waƙoƙin da na faɗakarwa ma ina da su bila adadin yanzu haka.
Rukayya Sa'ad Musa Hotoro, labaran cikin gida, Use Your Talent TV.
An gaishe ki Rukayya Sa'ad Musa Hotoro cikin wannan rahoto. Kasance da tashar Yuzuwa Talan TV don jin wasu daɗaɗɗen labarai da rahotanni na cikin gida, wanda ni Ahmad Muhammad Dal na gabatar nake cewa sai an jima.